Akan buɗe kanti ko sabon guri, sai ya zamana ana ɗan fama da matsalan ciniki a gurin, sakamakon gurin sabo ne ko kuma gurin babu ruhi na jama'a. To har ya kai ana fuskantar barazana, maimakon a irga riba sakamakon rashin ciniki sai ya zamo ana irga asara. To guri irin wannan da duk gurin da ba ma irin wannan ɗin ba wanda ake fama da rashin ciniki, to na yi muku wani tanadi mai girma wanda idan ka yi wannan aiki insha Allahu cikin sati 2 zuwa 3 za ka ga sauyi a gurin nan. Za ka ga al'amura suna sauyawa, ana samun ciniki, ana samun baƙi suna zuwa. Saboda shi fa zukatan nan a hannun Allah suke. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ajiye Sayyida Hajara da Annabi Ismail a kwarin Makka, babu kowa banda kwazabzabai da me ya ce, waje al'afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya Allah, ka sanya zukatan mutane ta ji tana son zuwa gurin nan. To ita zuciya a hannun Allah take, saboda haka da ya juya ta sai ta zo. Da ya juya ta sai ta zo. Da haka duk inda kantinka yake, duk inda yake da rashin jama'a, idan Allah ya ce nan za a zo, to fa za a zo. To wannan aiki in Allah yadda cikin sati 2 ake ganin tasirinsa zuwa na 3. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayar da ake rubutawa, ayar cikin suratu Yusufa, falamma ra'aynahu falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'an. A cikin suratu Yusufa wannan falamma sami'at din ita ce a shafi na farko a rubuta a Hafsu kenan, Qur'ani mai Hafsu. Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat takhruj alayhin wa qalat tukhruj alayhin. Falamma ra'aynahu, to daga falamma ra'aynahu din zaka rubuta, banda shi falamma sami'at bi makri zuwa nan falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Ya iya nan ake rubutawa kafa 77, amma ala waraqatin ghairi musaddara, afsa takaddar da babu zane-zane, ba irin please cup ba, a irin wannan takaddar da ba zane haka. To da ita zaka rubuta, a ita zaka rubuta farar takarda wadda babu zane. Sannan rubutun zaka yi shi da za'afaran. Dan na sha gaya muku tawadar rauhanai, kamar yadda mu aikin mu in za mu ba da muna badawa ne duk inda kake kai, kada ma a faɗi wani abu ka zaci ko wani abu ne mai wuya ko wanda ba a samu. Ka ga kun ga wannan shine za'afaran garinsa, ga kuma miski nan shi ma garin miski fari kenan. Saboda haka da shi da wannan zaka haɗe, ka ɗan ɗibi wannan ɗan ƙaramin cokali haka, ɗan ƙaramin cokali wannan kamar ɗan wannan cokalin, sai ka ɗan ɗiba sai ka zuba. In ka ɗiba sai ka zuba, to ruwan ba ruwa normal zaka sa ba, ma'ul wart. To sai ka ɗan zuba gwargwadon yadda zai zama tawada, ka juya ka juya, sai ka ɗan zuba ɗan sukari kaɗan dan kan rubutun ya dinga cakuɗewa. To sai a rubuta falamma sami falamma ra'aynahu akbarnahu qatta'na aydiyahunna qulna hasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Sai a rubuta 77. Aka rubuta 77, saboda haka sai ka je ka samu ruwa, bayan ya abu sai ka samu ruwa gwargwado, sai ka tsoma takarda a ciki, ka kuma tsoma, ka kuma tsoma, ya wanke. To idan ya wanke, ka wanke, to sai ka kuma karanta ayar kafa 77 akan ruwan. Kaga ka rubuta ka wanke, to sai ka ɗago kuma ka karanta ta 77. Sanda za ka karanta 77, ya zama kana yin turare da jawi da tufar aljanu, kuzbara kenan, ta ake cewa kuzbara, jawi shi ma ɗan dangin su lubban zakar ne da mustaki da kundur, dangin su ne. To amma shi jawi kamar dutsen Da ake yin gini, ake yin ɗakin, kamar haka yake, amma ba bai da ƙwari, ma'ana dai in aka daka shi yana da kuwa, ba kamar dutsen ba, amma kalan su ɗaya shi jawi. To sai shi kuzbara, ita kuma kaman dawa take. Kuzbara ɗin ban da ita a kusa, amma dai kaman dawa take, kuma tana da ƙanshin gaske. In kana turara ta a guri tana da ijaba sosai. To da ita kuzbaran da jawi, sanda kake karantawa 77 zaka tofa a ruwan, to ita zaka dinga turare da ita kana karantawa. To bayan nan, to wannan ruwan za ka yi kwana 7 kana yayyafa shi a kantin nan. Kwana 7 kullum za ka ɗan yayyafa a katangar kantin. To wannan yan uwa ina gaya ma, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ran Litinin ake farawa yayyafawa, ran Litinin, kuma Litinin ɗin ta zamo a farkon watan Larabci. Ma'ana in aka ce Jumada Akhir ne ya kama, to Litinin da za ta zama wato ta farko ko ta biyu, to a ciki za ka yi. Idan baka samu kaya a ta farko ko ta biyu ba, to ka bari sai wani watan. To Litinin ta farko ko ta biyu, to sai ka ɗibi ruwan nan kana yayyafawa kullum, kana yayyafawa kullum. To insha Allah kai wannan aikin cikin sati na biyu ko na uku zaka ga lamari ya canza malam. Ka gane sirri, ka gane tasirin ayar Qur'ani ba wasa bace. Allah ya datar da mu. Assalam.